Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Abin wasa gaske, daga falo sai ga su a master bedroom kamar zakuna har suka fara ma juna. Lips ɗinta masu tsananin laushi ta fara gogawa a saman bakinsa, ta ɗan ɗage hannunta kaɗan tana tsotse masa baki. Shi ko tuni ya wani saki baki galala yana kallon structure ɗinta. Ƙira mata kallo, ƙira mai kyau, fully curvy, nonuwa a tsaye ƙyam, ba su yi yawa ba, ba su yi kaɗan ba. Ita kuwa Janan haka take daɗe tana masa baki cikin magagi kamar tana shan zuma. In leɓɓan yayi kamar zai kufce, sai ta sake cafko lips ɗin nasa a hankali ta cigaba da tsotse har yawun bakinsa, tana wani irin sumbatu kamar mai yin wani abu mai daɗi, ita da wani ba ta so ya ƙare. Ji yayi kansa na neman kwarkwance masa, tunaninsa ya fara nisa, da sauri yayi baya da ita ya kwantar a kan gadonsa, ya fara bin kafatanin jikinta da harshensa yana lashewa. Ga jikinta sai wani gulgul yake yi kamar jin cikin tarwaɗa saboda tsananin hutu da laushi. Haka ya ci gaba da saɗe ta tun daga wuyarta har ƙirjinta. A nan kuwa ya saki wani irin nishi. Kamo kuncinsa ta yi ta riƙe, ta haɗa idonsu ido cikin ido, cikin wani irin salo take motsa leɓɓan bakinta. Masoyi, yaya aka yi? Wani zir yake ji kamar wanda ya yi fitsari a wando, kamar an sa stimulator ana stimulating buransa. Idanuwarta masu ɗauke da wani kwantaccen ruwa-ruwa mai maiƙo kamar irin na innocent ɗin nan, kowacce take so ta yi kuka. Tuni ya shagala a kallonta. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya halicci Janna, ma'abociyar kyakkyawan idanuwa masu ɗauke da rumfar gasar gazar ɗin lashes. Janan ji ta yi tun da take a duniya ba a taɓa mata yabon da ya kai na yau wannan Hashim ya yi mata ba. "Hashim, ka ci kyautan mota," ta faɗa tana lumshe ido kamar mai jin bacci, amma tsabagen sha'awa ne da bariki. Wani gingin ya ji kansa ya masa nauyi, da ƙarfi ya furta, "Hajiya, da gaske ko ƙarya?" Kafin ta bashi amsa sai ji ta yi kawai ya damƙi na shanunta yana ɗugugwita su, ai kuwa banƙaro su ta kuma ringa yi, bakinta na cikin nasa tana shafa tun daga farkon dogon buransa har saman kan kaciyarsa, sannan ta sa yatsarta tana bubbuga tsakanin inda ruwan maniyyin ke fitowa, tana wani irin ƙara fum fum fum. Wani ruwa mai masifan kauri na dalalowa a cikin bakinsa kuma tana daɗa wulwula harshenta cikin bakinsa tana ɗan gartsan tasa harshen. Wani lanƙwasa joystick ɗinsa ta yi ta ƙara miƙewa sangargar kamar icce tare da ƙaro tsawo da kauri. Wani ruwa mai yauƙi na ci gaba da bulbulowa. Taɓawa take yi tana jin yalalan maniyyin na gangara mata a tafin lallausan hannunta. Ji ta yi gindinta na mata motsi kamar wanda ake mitsini yana kuwa outing tsur tsur tsur. Damƙe buran ta yi da kyau saboda yanda yake zazzamewa, tana jin tamkar zai kufce ne a hannunta. Jan bakinta ta yi cikin bakinsa a hankali, ta yi sauri janyo hannunsa da ya ɗaura a kan gindinta. Ai kuwa kuɓus ya ji kacaca cikin alkhairi, ga ruwa ga yaƙi. A rikice ya hau wasa da ‘yar kaciyar durinta yana janyo ruwan gindinta yana lailaya kan clitoris ɗin nashi. Kuka ta fara yi mai shashsheƙa kafin ta ranƙwafa ta ɗan tsugunna tana tsotson buransa, shi kuma yana ƙwaƙular ta da hannu, yana daɗa caccaka yatsarta cikin farjinta. Fisgar kanta ta yi da sauri ta saita bakinta akan abin da yake ta cin mata rai a kansa, wato bura. Sosai ta tara yawun bakinta sannan ta danna a cikin bakinta tana tsotson buran, tana daɗa danna ciki, tana tsotsa, tana tsotsa, tana tsotsa, tana tura shi har wajen maƙoshinta. Wani irin miyau na fita tararara. Hashim kuwa yanda ya ji buransa a hujin maƙoshinta, ji yayi kamar yana cikin ɗuri. Bai aune ba ya ji ya fara gwatso slow slow, ai kuwa sai yana neman zamawa kamar ya samu virgina. Tuni Janan ta fara kakari, da sauri ya ciro ta wajen suna ma juna musanyar murmushi. "Baby, zan ci, zan ci, ki bani gindinki, bani abin daɗinki, bani uwar ruwan a."
Kwantar da kanta ta yi da hannunta ta juyo masa ɗuwawunta tare da banƙaro masu su kamar mai sujjada, ta buga masa haɗaɗɗen gaho, ɗuwawu iya ɗuwawu kamar shape ɗin apple. Ai kuwa ya kama jibgegiyar gindinsa ya fara wasa da ita akan durinta. Yana wani irin jan numfashi, ihu ta fara yi tana faɗin, "Danna kawai, girman Allah ka tura gindin ka." Ya zaƙo ya karɓi ziyarar tsuliya. Sa hannuwansa ya yi ya ɗago ɗuwaiwukan ya buɗa kaɗan, sannan ya saita ya ɗan tuttura ta ƙasa ta hayo sama, sama wurr, ai kuwa sai kake ji bacacal bacacal yana zungura ta a hankali. Hannuwarsa na kan nononta yana matsawa tare da murzawa a kan nononta. Lallausan ɗuwaiwukanta masu kama da sabon burodi suna zuwa da dawowa suna dukan fatar jikinsa. Duk bugawa sai ta ji ya taɓo mata har majiyin daɗinta. Shi kuwa yana yin ya fara shiga wani waje mai kama da kogo, ya hau zunduma ihu yana kushinta ta ko yana bubbuga mata gatsu da ƙarfin gaske. Ita kam daɗi kan daɗi, zunduma ihu kawai take. Ina shi ko sanin tana yi ma bai yi ba, kawai caccaka abinsa yake yi, baɗa'a kurkuɗawa da ita saƙo da lungu. Wani bataliyan sojojin sha'awa ne suka biyo sa. A take wasu ruwan suka fara tsurtsowa. Cak ya tsaya ya daina motsa jikinsa don kar ma ya kawo. Sai da ya ji buransa ta daina motsawa kafin ya zaro da sauri ya juyar da ita ta gefe. Ya sagala ƙafarta a kan kafaɗarsa ya ci gaba da harkarta. Kukan daɗi yake yi har da hawaye. Hashim bai kawo ba sai ya yi style kashi-kashi sun fi biyar. Ita kuwa Janan ba alamun ta girgiza don tsabagen ruwa har tsirtuwa ta koma yi kamar mai fitsari. Bata ƙyale shi ba, sai dai ta ga tayi tayi buran ta motsa ta ƙi tashi. Ta ɗaga nan ne ta rungume shi, wani nannauyan barci ya sure su duka. Duk kururuwan nan a kunnen Hasinat wanda ta shigo tsegumi ta ji abin da ya gagari kunnenta. Jikinta ya mutu murus, ko yatsun ƙafarta ta kasa ɗagawa bare ta fice daga ɗakin. Yaya kenan? Ƙiri-ƙiri Yusra ta amshe mijin, ita kuma ga Janan ta amshi Hashim. To ni kuma Hasinat ina 'yan wanne? Anya zan gane kuwa? A month later, a yayin da Janan ta maida Hashim mijinta. Kukansa take ba safe ba rana ba dare. Ta yi wani irin ƙiba, ta yi ɗumurmur. Shi kuma duk wannan kuzarin babu Hashim, duk ya tsotse ya bushe. Har zulumin ya jiyo muryar Janan yake, saboda ita daga kallo sai ta ce sha'awar ta ya tashi. Wannan masifa ya ishe sa, don haka yau ya yanke shawarar duk abin da za a yi sai dai a yi, amma yau zai kori kansa a gidan nan. Shi an ce ya zama direbanta, amma maimakon ya ringa tuƙa mota a koma tuƙa uwar gida? Ina, ba zai yiwu ba. Da sauri ya fara harhaɗa kayansa yana zubawa a jaka. A falo kuwa Hasinat da Janan an zama ƙawaye, sun maida Yusra saniyar ware. In dai Adamu baya gidan, to tana can ɗaki ba ta ko buɗe ƙofa. Da ba ta jin kaɗaici sai yanzu da ta gama makaranta ba karatu ba zuwa school, an ba su hutun har sati 2. Hasinat wawiya ta biye ma Janan, sai koya mata shigar banza take yi da fitsara, harka da kanta ya kasa ɗauka. Shin bin maza wannan harkar ya fi ƙarfin kanta, abin ya mata girma, ta kasa haddacewa balle ta biya. Yau ma kamar kullum dukkansu fitowa suka yi daga ɗakunansu sanye da guntayen riga rabin cinya. Janan ta siyo wasu a shopping ɗin da ta fitar da Hashim kwanaki 4 da suka wuce. Abinsu a can a can kamar tagwaye. Su Hasinat fa sai kilewa ake ana zama 'yar gayu. Janan tana ganin Hasinat ta saki ihu, "A hayye, ke dai ƙawata akwai labari." Hasinat ba natsuwa dariya ta ƙarasa da gudu, "Me ya faru? Shafa min in ji." "Wai kin san jiya da na fara ta salon na haɗu da ƙawata Jidda? Wai sai shafa jikina take tana santi. Wai Janan kin ganki kuwa? Ga kumatu ga soft skin, ke kam Allah ya kashe ki ya baki. Ni ina nan ina fama da nawa talakan mijin, ga talauci sai baƙar jaraba a gado, a dare sai a yi ton uku. Amma yau da na ce ya kai ni salon kamar na zagi uwarsa, yana zuwa ya ajiye ni na yi bake-bake a cikin mota na ƙi fita sai da ya bani kuɗin salon 15K. Ke kuwa jibe ki gyaran gashi, pedicure, Waxing yanzu an tashi kan 150,000, ga direba a side yana jiran fitowar Hajjaju. Ƙyal ƙyal ƙyal. Janan tana kaiwa nan da magana suka fashe da dariya, ita da Hasinat suka kawo hannu suka tafa. Asha, ƙawata an samu matsala. To ke kuma me kika faɗa mata? Baki ce mijin holoƙo ba ne? Zalmalulun ba ta aiki, kuɗi kawai muke shaƙa. Ni kin san Allah ma ba na son kuɗin, na fi son mijin. Ke kika so Hasinat, ai ni daga lokacin da na maida Adamu jari, na maida Hashim miji, rayuwata ta haskaka. Saura ya rage da naki, ki zo mu jone mu kwashi daɗin bura ko ki tsaya dolanci, dan fa gaban banza can ya riga da ya mutu. Maraicewa Hasinat ta yi game da fuskar tausayi, wallahi hakan nan shi nake so, ko ba zai bani kuɗin ba, and ina ta addu'a da fatan wata rana Allah ya bashi lafiya ya kusance ni, amma bana son Hashim ɗin nan, don Allah ki rabu da shi. Ke na raba ki, kina ganin mutum a murɗe, in na rabu da shi in kama wa? Ai ina gaya miki murɗaɗɗun maza duniya ne, to ai ni dai bana son irin shi. Ha ha ha, sai ki je ya yi ta baki kukumba kina sawa a gaba kina cin kanki da kanki. Cin kaina kamar yaya? Ba bamu yake muna biya wa kanmu buƙatu da shi ba? In ji wa? Ni fa gabza nake yi ina masa cin tuwo, ko na je a ƙoshe haka nan zan ci, saboda wallahi ina son sa. Na ce ma ni ko mataccen abin ne ya banni in leƙa ko ta wando in gani, amma ya ƙiya. Dariya Janan ta fashe da shi irin dariyar ƙetan nan. Ƙawata kina ruwa, Allah ya sa baki ci kukumba da na diddilmiya a gindi ba. Tsawu kan Adamu ya ɗauki zafi, ya ji kansa na juyawa masa, idanuwarsa yana wani bibbiyu. Wannan wani irin masifa ne na auro ma kaina masu zindena mau fallasa sirrin masu cin amanar aurena. Wai dama haka duk matan suke? Mene ma maza? Tuni idanuwarsa suka ɗauki duhu, da lalube ya koma ɗaki. Yusra da shigarta ita ma kenan ta tsinkayi ƙarshe-ƙarshen maganarsu. Ai ko ta fara masifa. Wallahi Hasinat ke da Janan na gaji da cin kashinku, ku haɗe min kai ba damuwa, amma ba zan juri kuna wulaƙanta min miji ba. Cuta ai ba da tabbas, kuma kuna iya tashi barci ku ji naku gaban ya mutu. Ina ruwan Allah? Wani ɗan sanyi-sanyi ya ji a ransa, wannan ya basa ƙwarin gwiwar shigewa ɗaki ya kwanta a gado ya lula tunani. Tabbas lokaci ya yi da zan fita biɗan magani, ko da a birnin Sin ne, dan mazantaka na shi ne mutuncina. Ta ɓangaren su Janan kuwa Hasina shiru ta yi bata maida ma Yusra martani ba, a yayin da Janan ta dakashewa ta rangaɗa guda. A hayye cas, ai dole ki ce haka 'yar mitsitsiya, an samu daula, dole ai haiwan kaɗagi. Maza kuma ai an san namiji, ke yanzu ai ba kishin kwanciya da namiji kike ba, sai dai na tara gado ko a tsamo 'ya'yan agola daga duhun talauci. Banza bazawara. Tana dasa aya ta miƙe cakas-cakas ta fice tana juya mata kwankwaso. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 15.